Itlaq ya faɗa, kai muridi ka zama mu'azziman li ahlihi jami'an, la siyamal khasatu kun muti'an. Tarbiyyarsa duk ɗan Tijjaniya ya zama yana da wani ƙarin girma a wajenka, amma wanda ya zama muƙaddami ko khalifa, wannan tsakaninka da shi to sa. Kaga wannan language ne na ɓangaren tsaro, ɓangaren tsaro, saboda biyayya. In na gaba da kai ce i kaza, ka ce ranka ya me yasa, to kai zai so tafiyar da kai. To wannan shine abin da ake so ga mutumin da yake muridi. Saboda haka abin da liman ya faɗa shi zan yi, ba zan canja ba, ba zan kauce ba. Kuma ina fata wannan shauƙi
shine koyarwar maulanmu Shehu Tijjani, Allah ya ƙara masa yadda. Amma abin da ɓangaren koyarwa ya koyar da mai koyarwa,
saboda ni na zama mai koyarwa a shekarun baya, na yi headmaster shekara 15. Akwai wani abu da ake cewa da shi at-tamhid. Kai malam, idan za ka gabatar da sabon darasi, to shimfiɗa. Shimfiɗa shine abin da ake cewa ɗariƙa wani abu ne na wanda yake son ya samu girma da jin daɗi da karramawa a ranar tashin ƙiyama fiye da wanda bai yi abin da ya yi ba. Jama'a, ina so mu yi aiki da hankalinmu, mu zama masu adalci, mu duba mu ga yadda ita ɗariƙan nan an taɓa ba mishau ita, an sa ita ce a'a. An taɓa ba Bayahude ita, an sa ita ce a'a. An taɓa ba Bamaguje ita, an sa ita ce a'a. Malamai na da irin su malam, idan ka zo ka ce akar makalla ina son a bani ɗariƙar Tijaniya, sai su ce to za a baka. Abinda suke wacin suke duba, yaya ka riƙe sallah, yaya ka riƙe biyayya ga iyaye, yaya halinka mai kyau yake. To in an ga lalle ka riƙe waɗannan, sai a ce to ga ɗariƙar Tijaniya. Wannan ita ce magana ta farko, musulmi ake baiwa ɗariƙar Tijaniya. Amma me yasa ita a wani layi take ita ɗariƙar Tijaniya? Tana layin aiki na sa kai. Amma aiki na sa kai yakan samu ƙarin girma ya zama wajibi. Ta ina? Wannan aiki na sa kai a ɓangare na usulu ana cewa da shi illa an taɗawa'a. Ba wajibi ba ne ka yi nafila kafin kai sallar azahar, ba wajibi ba ne ka yi nafila bayan sallar azahar, ba wajibi ba ne, amma azahar wajibi ce. Shi yasa balaraben nan wanda ya zo ya tambayi manzan Allah me Allah ya wajabta mana, sai ce salloli biyar, ce banda sufa. Sai manzan Allah ya ce illa an taɗawa'a. Ya ce daga nan sai mu ya ce sai azumin Ramadana, banda shi fa ya ce illa an taɗawa'a. Sai mu ya ce sai zakka, ya ce banda ita ba, ya ce illa an taɗawa'a. Daga nan sai mu sai aikin haji, ya ce banda shi fa, ya ce illa an taɗawa'a. Wannan babe ne buɗaɗɗe bi misra'aihi, gaba ɗaya aka buɗe shi wangangam, illa an taɗawa, aiki na taɗawu'i. To amma a nan abin da nake so in faɗa, aikin taɗawu'i yakan samu ci gaba ya zama wajibi. Ta ina? Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce man nazara an yuti'a Allah falyuti'hu wa man nazara an ya'siyahu fala ya'sih. Wanda yayi bakance zai bi Allah da kowane irin aiki na kirki ne, ba a ware ba, kowane irin aiki na kirki in kai bakance za ka yi wa Allah, annabi ya ce to cika.
Ka cika, ma'ana ya zama lalle ilalla, dan in baka cika ba ka yi sabo. To kaga a nan aikin sa kai ya samu promotion, ya zama wajibi. Wannan daga nan ɗariƙa za ka ce wanda ya karɓa to ta zama wajibi a kansa, amma ita karin kanta ba wajibi ba ce. Banda wannan, me yake jawo mutane wajen yin aiki na tatawu'i? Ka tashi cikin dare kana nafila, kai wannan, kai wannan, kai wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a cikin Alƙur'ani, wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbika wa ma kana ata'u rabbika mahzura. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. Wannan ayar idan ka karance ta ka bi sawunta, to duk mutumin da kaga yana aikin kirki na overtime, to wannan aya ce ta ja hankalinsa. Wanda yake son matsayi mai kyau, ma'anarta kenan man arada al-akhirata, wanda yake son daraja, a yi welcome ɗinsa, protocol na Allah su yi mara balale da shi tun daga kabarinsa, wasu alaha sa'ayaha, kuma ya yi aikin da za a yi welcome ɗinsa daga protocol na Allah. A ba malam guji ya matsi. Yau. Bismillah. A dawo daga nan, a dawo daga nan, a dawo daga nan. Wasu alaha sa'ayaha, kuma ya aikata aikinta, ma'ana aikin samun darajar a lahira, ya yi shi yana nan duniya. To waɗannan za mu nuna masa mu masu godiya ne ga wanda ya san da mu, ya yi mana aikin kirki yana da dama. Mu, in ji Allah, kullum numiddu ha'ula'i wa ha'ula, da waɗanda suke son daraja a lahira, da waɗanda su duniya kawai suke son su samu matsayi lahira ko oho, kowa za mu bashi. Mu kyautanmu ba mu ce sai suwa ne ba. Ake ba kafiri, ake ba wanda ya ce ba Allah. A yau wanda ya fi kuɗi in ka bincika a duniya bai yadda ma akwai Allah ba. To Allah ya ce haka muke. Kyautar Allah ba a cewa sai suwa ne, mu kowa namu ne, mu ne wa kowa. Kai mai hankali, ka fa duba yadda a nan duniya muka fifita wasu akan wasu. Aka samu
wani abin da malamai suke cewa tafawutul huzuz, tafawutul huzuz, in banda
Allah ba mai wannan matsayin. Tafawutul huzuz shine uwa ta haifi 'ya'ya biyu, ɗaya ya zama gangaran, ɗaya kuma ko Fatiha bai iya ba. In banda Allah ba wanda zai wannan. Uwa ta haifi 'ya'ya biyu, ɗaya ya zama bultubuloniya, ɗaya kuma riga ma sai an bashi. To wannan shine tafawutul huzuz. Allah shi kaɗai yake wannan. To ya ce ka fa duba yadda faddalna ba'dahum ala ba'd, yadda muka fifita wani akan wani. Ka duba ka gani, mutum nawa kuka yi firamare da shi, mutum nawa kuka yi sakandare da shi, mutum nawa kuka yi jami'a da shi, gashi nan, gashi nan, gashi nan, gashi nan. Ya ce mu muka yi wannan. Ya ce to ka san wani abu abin da baka sani ba, walal akhiratu, ine maka rantsuwa ba sai na rantse ba, lahira wannan promotion din haka za mu yi shi fiye da yadda muka yi na duniya. Idan mutum ya fahimci wannan, ya yadda da wannan, to zai yadda rile akwai waɗanda suka yadda da Allah, suke son su samu matsayi a wajen Allah. Kai akwai ma bayin da ake cewa inna lillahi ibadan futala طلقوا الدنيا وخافوا الفتنة نظروا فيها فلما علموا أن ليس في حال حي وطنا اتخذوها لجة وصالح الأعمال فيها سفنا. Akwai daga cikin bayin Allah waɗanda suke bayin Allah masu bala'in hankali, dan alfatinu ba al'aqilu ba ne kawai, a alfatinu mutum ne mai kaifin hankali. Waɗannan da suka ga irin yadda duniya take 'yan kwanaki kaɗan, lahira shekaru ne Allah kaɗai ya san adadinsu, sai suka saki duniya saki uku, kaga ba dawowa kenan, sai wani ya aura. Suka shagalta lahira.
Suka riƙi rayuwar duniya ruwa ne, teku ne, kyakkyawan aikinsu shi zai tserar da su. Wa'annan akwai daga cikinsu, amma akwai waɗanda su kuma sun ɗauka duniya da lahira duk na Allah ne, kuma ya yi su ne dan bayinsa. Saboda haka in ka ce ka saki duniya saki uku, sai a ce to wannan kai kasa kanka, fahimtar ka ce. A da kafin Shehu Ibrahim Allah ya kawo mana shi, akwai wani abin da ake yayi na Allah ya zama ƙazami, na Allah ya zama kucaki, na Allah ya zama cikin wahala, na Allah ya zama babu wani abu na rayuwar duniya wanda yake da rabo a cikinsa. To tun lokacin fa Allah ya ce kai ni fa wani abu yana faruwa, annabi iman tambaya cikin bayina. Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min arrizq. Iman tambaya, ni abin yana ban mamaki, sai a ɗauka wai ni to ni kazami ne, za a ce sai kazami zai zo wajena, shi kenan bi na sai ya zama adireshi na cin kwakwa. Haka ne, shi kenan bi na sai wanda ya ci kwakwa zai ci, yake cin kwakwa kana zai zama nawa. Ni dai na san baka faɗa ba, ni ko ban faɗa ba. To tambayan man waye waye shirya wannan hukuncin? Shiru ba ansa. Ya ce to ga musu ga ansa. Qul hiya lillazina amanu, ka ce kayan daɗi a nan duniya na waɗanda suka ba da gaskiya da mu ne, dan su muka shirya. Amma abokanan zaman su saboda ana tare na gayyace su, to kawai su samu rabon ganin ido. Eh? Su samu rabon ganin ido. Amma in aka je ranar tashin kiyama, da ka ga mutum kyakkyawa sai ka ce dan aljanna, in ka ga mutum da riga mai kyau sai ka ce dan aljanna. Domin a lahira kafiri ba shi ba samun sa'ida, Allah ya tsare mu. To musulunci haka yake. A bayan sahabbai sun yi iya abin da suka yi, addinin musulunci ya karɓu. Dama al'adar sai ya karɓu, saboda shi ɗan adam mutum ne mai son riba, ɗan kasuwa ne ɗan adam. Ina abin da zai amfane shi yake, ina ne in ya tsaya zai samu fa'ida. Wannan shine aikin ɗan adam. Haka Allah ya halicci kayansa. Saboda haka ya ce da su man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Saboda haka wannan ɗan adam sai bazama dan da yayi kaza sai kaza. To a nan sai aka rabu biyu. Sai aka samu bayin da su suna ganin eh Allah hakan yayi kyau, amma mu tsakaninmu da kai ce mu yi kawai mu yi, amma ba ma ƙayyadewa da cewa in muka yi ma kaza muna bin ka kaza, mu ba za mu yi haka ba. Amma akwai waɗanda suke in suka yi wa Allah kaza sai ce to Allah kaza fa kenan, in suka ƙara wasu sai ce to ya zama fa kaza kenan. Wannan shi yasa imamul mazhabi, Imamu na Maliki, Allah ya ƙara masa yadda, duk da yake dai wasu suna ta faman sukar maganar, amma ba su da evidence, ba su da wata shaida, ba su da wata hujja mai kwari da za su gabatarwa harkar ilimi a yadda bai faɗi wannan ba. Man tafaqqaha wa lam yatasawwafa faqad tazandaqa, wa man tasawwafa wa lam yatafaqqaha faqad man tafaqqaha wa lam yatasawwafa faqad tafassaqa, wa man tasawwafa wa lam yatafaqqaha faqad tazandaqa. Wanda kawai ilimi yayi babu harka ta gyaran zuciya, wannan gyaran zuciya ba shigo ba ne a musulunci, a'a yana na cikin Alkur'ani. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya ce huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim in bracket, wa yuzakkihim in bracket, wa yu'allimuhum alkitaba. Wannan wata magana ce da amma wa yuzakkihim in bracket, shi yasa sufaye ake cewa da su ulama'u tazkiyatin nafsi, malaman tsarkin zuciya. A Allah Tabaraka wa ta'ala da ya karfafi annabi da sahabbai suka yi iya abin da suka yi, addini ya karbu a Asiya, ya karbu a wani ɓangare na Turai, ya karbu a Afirka. To sai aka samu sharholiya ko wani abu mai kama da sharholiya. Sai zamanto masu mulki a lokacin sai suka zamanto ana koya masu yadda ake mulki. Sai a ce ranka ɗaya, wannan fada taka bata dace da mulki ba, ai mutane sai an yi da gaske. Daga nan ranka ɗaya, ai tsarin abincin nan naka ai ba haka ya kamata ba, sarki kaza kaza yake, sarki kaza kaza yake. Ana nan sai abu ya zamanto an shagalta da rayuwar duniya. Ana addinin amma an shagalta ga barin rayuwar, an shagalta da rayuwar duniya. Sai aka samu wasu bayan Allah min jadidin sai suka rinka ɓoye kansu, suna neman izini daga Allah na su jawo bayan Allah su dawo ga Allah. Wannan shine asalin halwa da ake yi. Ba a yin halwa don wani abun duniya, a'a, ana yin ta ne don neman izinin a jawo bayan Allah su dawo wa Allah. Wannan shine abin da kalimar tasawuf ta soma fita. Amma da abin da ake magana a kansa az-zuhudu. Az-zuhudu shine tasawuf, at-tasawuf shine zuhudu. To sai ya zamanto az-zuhudu ɗin nan ko kuma at-tasawuf ɗin nan ya samu ma'anoni daban-daban. Wasu mutane suna ganin cewa tasawuf takashufi shine tasawuf. Takashufi shine me? Kawai ka koma jeji, ka rinka cin ganyayyaki, ka rinka sa tsumma, ka ƙaurace wa mutane har abada. To da Allah ya kawo mana jagoran mu Shehu Tijjani. Shehu Tijjani, wani abu ya faru tsakanin Shehu Ibrahim da wani mutum a Funduku Shibra a Jidda. A nan Shehu Ibrahim yake sauka. Wani mutum ya zo ya samu Shehu Ibrahim ya ce, a Shehu Ibrahim, dama ina ta jiran ka zo, wallahi an gaya man kai babban malami ne, malami ne wanda kake da ƙoƙari wajen shiryar da mutane, ka shigar da mutane da yawa musulunci. To abin da nake so da kai, so nake mu haɗu da ni da kai mu yaƙi bid'an nan da ake yi musamman a Afirka ta Tijjaniya. Ya ce to tambaya nake maka, ka san wanda ya samar da wannan ɗariƙa Tijjaniya? Ya ce a ban san shi ba. Ka san yadda Tijjaniya take? Ya ce a ban san ta ba. Ya ce to yanzu ni na san shi kuma ina ɗariƙan nan, da ni da kai wa zai ba wani labari? Ya ce a kai za ka ba da labari. Ya ce to Shehu Tijjani ubansa sharifi ne, kakansa sharifi ne, kakan kakansa sharifi ne, danganansa ya inganta har zuwa ga manzan Allah. Darajarsa ta ɗaya kenan. Kuma a nan ‘yan uwa, kada a ce na tsawaita sharifai, ina so mu koma wa hadisin nan na salati ga annabi, salati Ibrahimi. Wasu mutane suna ganin wannan salatin kamar wani ƙaramin abu ne. Babban abu ne wanda yake buƙatar mai hankali ya yi tunani a kansa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammadin wa ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim. Tambaya a nan, Allah ya yi albarka ga alayen Annabi Ibrahim ko? To da ya yi albarka ga alayen Annabi Ibrahim, me ya sa su? Sai ya sa suka zamanto annabawa. Haka maganar nan take? Da Allah ya sa albarka ga alayen Annabi Ibrahim sai suka zamanto annabawa. To tambaya ta biyu, shin alayen Annabi Muhammadu Allah ya sa musu albarka ko bai sa musu albarka ba? Ya sa musu albarka. To fin mutane kuɗi suka yi? An sa a'a. Fin mutane kyau suka yi? An sa a'a. To ina albarkai? Albarkar ita ce dama da Allah ya ba su ta jan bayan Allah zuwa ga Allah. Wannan ita ce albarkar. In kuma akwai wata, samo ta, amma dai su dai waɗanda suka san albarka sun ce wannan ita ce albarkar da Allah ya sa wa alayen Annabi Muhammadu. Ka duba yanzu Shehu Tijjani, Allah ya ƙara masa yadda, zan nan i gaba in dawo baya. Ɗazun nake faɗa a mumbari, na ce ina daɗa tusa cewa almajiran Shehu Tijjani yau a duniya sun wuce miliyan 500. To mu tsaya a nan mu koma baya. Jikan manzan Allah ne, babu tantama.
Yana ɗan shekara 7 ubansa ya tsaya sai da ya haddace Alƙur'ani, ya sa shi makaranta ta ilimi. Yana ɗan shekara 21 ya rasa malamin da zai samu ƙarin karatu a wajensa. Ya lashe karatun malaman zamaninsa, ya siɗe. Duk malamin da ya je makarantarsa sai dai ya tsaya su gaisa, in kuma ya zauna to ko kila yana neman wata al'aura ce. Saboda haka Shehu Tijjani ya tabbatar da a zamaninsa babu wani malamin da zai durƙusa ya nemi ilimi wajensa. Ya gama da ilimin da ake koyo, sai ce to yanzu bara ya shiga harka ta neman gyaran zuciya, saboda burinsa ba kankane ba ne. Laraba suna cewa wa iza kanatin nufusu kibaran ta'ibat fi muradiha al-ajsadu. Idan aka ce mutum yana da hope, yana da amal, yana da buri, to jikinsa fa zai ɗanɗana kuɗa. Misali a ce kai ɗan firamare ne, so kake ka zama farfesa, bacci ya kama ka, wasa ya kama ka, rena makaranta ya kama ka. To haka Shehu Tijjani yake, himmarsa ta himmatu zuwa wajen ilimin gyaran zuciya. Ya shiga ɗariƙa ɗaya har ɗariƙa bakwai. Ya yi halwa a Abisan Guna, ya yi halwa a Abisan Guna wacce ta zamanto halwa na muzajiya. Dama na faɗi me yasa ake yin halwa, halwa na muzajiya, saboda ya ɗaura zare ya rataya, akwai adadin da yake so sai ya yi shi, saboda kada ya ja shi, in ya ja, in ya yi bacci ya ɗauke shi ya fisga. Amma a nan mu lura da kyau, Sayyidatina Sauda matar manzan Allah, in muka koma tarihi na sahabbai, akwai wani azumi, wani Ramadana ya zo wanda ta yi irin wannan, ta yi wajen ɗaura kanta. Manzo Allah ya zo ya ce mene ne wannan? Aka ce ai sai dace wallahi, ta ce saboda himma da azumi kada a yi bacci a yi wasa, saboda bacci in ya ɗauke ta abu ne. Ce ku kwance, ku kwance, ku kwance, ku kwance. To bambanci tsakanin wannan da wannan, dan kakka hada. Ita matar manzan Allah ce, koyi za a yi da ita akan wannan. Annabi in ya tabbatar da abu ya zama hadisi, to kada a koyar da abin da ba zai ɗore ba. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Manzo Allah ce ku cire, kada a sake yin wannan, wannan ai wasa ne. Amma Shehu Tijani wannan wani abu ne wanda shi ya shafa, shi ya sa kansa, kuma ba wani zai zo ya koyi da wannan ba, dan har yanzu ba a samu wanda ya koyi da Shehu Tijani a wannan ba. Wannan shine bambanci tsakaninsu. Shehu Tijani a nan yana wannan halwa, sai ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a fili, ba a mafarki ba. To a nan ni abin da nake so, na san magana za ta yi nauyi a wajen wasu, amma bara in yi wani bayani, la'allallah ya zamanto fitila da za ta haskaka mutum ya san abin yadda ake cewa, yadda tura suke cewa is possible. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ana ganin ai dan ya rasu ne ake ganin ba za a iya ganin shi ba, ko haka maganar take ko? To tambaya ta farko, mun yadda da an yi Isra'i da Mi'raji da manzan Allah? An yi. Manzan Allah sallallahu alaihi a cikin abin da ya faɗa ya ce ya ga annabawa, ya wuce Annabi Musa yana nafila a kabarinsa, zai tafi ya wuce Annabi Yunusa yana kan raƙuma, ya yi mata lizzami da kaba, zai je ya umra kafin ya ƙarasa. Saboda wannan kakkai mamaki, rayuwa ce automatic, ba rayuwa ba ce manual. Don kakka ce yaya za a yi wanda Isra'in da Mi'rajin da yake bai wuci second ba, kuma a ce ga wani yana sallah, ga wani zai je ya umra. To rayuwa ce automatic, ba rayuwa ba ce manual. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cewa da ya dawo yake gaya wa sahabbai, ya ce ya ga annabawan nan. Eh, a da dakata da raba abin nan, a dakata, eh, a dakatar da shi da Allah, ayi haƙuri, ayi haƙuri, Allah ya saka da alkhairi. Yawa, ayi haƙuri. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya dawo, ba Isra'i da Miraji zan yi ba, da ya dawo sai yake gaya wa sahabbai, Ai na ga Annabi Ibrahim, ni na fi kowa kama da shi. Kun gani ko? To sak kana gani na ka ga Annabi Ibrahim kamar mu ɗaya. Wannan shine abin da ƙafa suka faɗa. Ƙafa wato waɗanda suke bin sawun inda mutum ya bi. Lokacin da suka bi shi, kafirai suka yi hayarsu, aka je wajen garo saur inda manzo Allah ya je, ana bin wannan sawun na ɗan Abi Kuhafa ne. Wannan sawun da shi da sawun da ke cikin makama Ibrahim ɗaya ne. Kaga magana ta fito? Wannan sawun da shi da na cikin makama Ibrahim ɗaya ne. Kaga abin da Annabi ya ce, ni na fi kama da Annabi Ibrahim fiye da kowa. Kai wane kana kama da Annabi Yunus, kai wane kana kama da Annabi Musa, kai wane kana kama da Annabi Isa. Dan Allah a nan Annabi ai ya gansu gani na ido, kuma ya yi magana da su. To Annabi ya rasu? Abin tambaya a nan, manzan Allah ya rasu lokacin da ya gansu? Bai rasu ba, yana da ransa, amma ya gansu. To dan me tambayar da ya kamata mutum ya yi wa kansa, dan me manzan Allah bayan ya rasu ba za a gan shi ba? Babu hujja. Abin da yake faruwa a nan, idan rai yana da tsarki, sawa'un yana cikin jiki ne ko ya fita daga jiki ne, to zai iya ganin wani rai mai tsarki. Za ka kwanta bacci, babanka ko kakanka ko wani babban mutum ya yi shekaru da rasuwa, amma sai ka gan shi, ka gane shi ne, ku yi magana. To ai ba kai kana kwance akan shimfiɗa, ruhi da ruhi ne suke wannan. To saboda haka a nan abin da ake son a nuna mana na Isra'i da Mi'raji, idan ruhi yana da tsarki, to jiki ba zai hana wato ya haɗu da wani ruhi ba. Maganar ta fito? Magana ta biyu, akwai mutanen da wasu ne za su fahimta. Ai aljanu rauhanai ne ko? Arwahu ne. Ba akwai masu magana da su ba? Akwai masu magana da su. Akwai masu wanda Allah yake hore musu su ce je ka je kai mana kaza. Alara asim Annabi Sulaimanu. Annabi Sulaimanu aljannu arwahu ne, amma Annabi Sulaimanu sai ce kai ku je ku yi mana kaza. To kuma ya san su, alamar ya san su, idan ya sa su gina katafaren gini, katafare fa ba wai na wasa ba, abin da Laraba ke cewa qal'a. Qal'a ba gini ba gida ba ne kawai. To in suka gama, suna gamawa sai ce to aje ai kaza. Saboda al'adar aljani shi bai zama ba aiki, da ya gama wannan in baka sa shi ba sai ya rusa wannan. Haka suke da Annabi Sulaimanu. Akwai mutane da ransu suna ganin mala'ika. A zamanin Annabi Musa an yi da yawa. A ƙarabu shahidin akwai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana, ya ce akwai wani mutum zara akhan lahu fi qaryatin, ya kai wa wani ɗan uwansa ziyara a wani gari, sai ya samu Allah ya aje wani mala'ika akan hanya. Ya wuce sai ce gabatu malam, gabatu malam. Ya ce da ni kake? Ce eh, da Allah muna lafiya lafiya lauto, da Allah ina za a ne? Ce wallahi nan garin zan shiga. Ina za ka je? Ce wani dan uwana ne, to na daɗe ba mu gaisa ba, na zo in ziyarce shi. Ya ce a gabatu malam, a gaya man gaskiya, ko dai gari ne yayi zafi za a je a yi raraka? Ya ce wallahi ko ɗaya, dan Allah zan je in ziyarce shi. Ya ce to ni mala'ika ne, Allah ne ya aje ni nan in jira ka in gaya maka ya gafarta maka zunubanka, ya yadda da kai saboda wannan ziyarar da kai wa ɗan uwanka dan Allah. Mu fa duba mu gani wannan mutum da ransa, da ransa kuma wannan mala'ika ne. A ce yanzu manzon Allah dan yayi wa fati ba za a yi a gan shi ba. Banda wannan, akwai zamanin Annabi Musa, Banu Isra'il, wani mutum yana ta roƙon Allah kuɗi, Allah, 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 dan Allah bani kuɗi, da yawa nake so, Allah, Allah a bani kuɗi, Allah kuɗi nake so. Wannan bawan Allah ran nan sai Allah ya aiko masa da mala'ika. Ya ce kai ne wane? Ya ce eh ni ne. Kai ne kake roƙon Allah kuɗi? Ya ce ni ne.
Ya ce to Allah ya ce zai baka kuɗi, amma ga sharaɗi, in ma idan yanzu kake son kuɗi, to in ka ci rabin rayuwarka to za su tsaya, ka ƙarasa cikin talauci, ko kuma ka bari sai rayuwarka ta yi rabi sai kuɗi su soma zo ma ka ƙare cikin kuɗi. Sai ce ni mala'ika ne, Allah ya aiko ni wajenka. Ya ce to bawan Allah, tunda abin nan haka yake, ka bari zan yi shawara, ina da matata mai hankali, zan je mai shawara. Ya ce to shi kenan. Ya zo ya samu matarsa ya ce wance? Ta ce na'am mai gida. Ya ce to yau fa na ga mala'ika ya zo, Allah ya turo shi wajena. Me ya ce da ka? Ya ce Allah ya karɓi addu'a ta da nake ta ya ba mu kuɗi, amma ya ce in zaɓa rabin rayuwata yanzu kuɗi soma zuwa, in ne rabin rayuwata in kama talauci, ko kuma in bari sai rabin rayuwa. To shine ya ce kana son shawara mai kyau? Ta ce idan shaka na zo wajenki. Ta ce to ka je ka gaya wa wannan mala'ikan ya gaya wa Allah kuɗi ya zo yanzu yanzun nan. Ya ce in wance a yi tunane, kin ga mutum ya saba da jin daɗi ya zo ya shiga talauci ba daɗi. Ta ce mai gida, na gaya maka kakka saba min, ka je ka gaya masa kuɗi ya zo yanzu yanzun nan. Ya ce to shi kenan, Allah ya kai mu, dama gobe muka yi mahaɗa. Kashe gari aka yi mahaɗa, sai ga mala'ika ga wannan mutum. Ya ce ya me, ina aka tsaya? Ya ce an tsaya kuɗi ya zo yanzu yanzu. Ka kiyaye abin da na faɗa? Ce na kiyaye. Ya ce to an gama, Allah ya ce ka kama sana'a kaza. Kuɗi suka rinka bulbuli suna toroko kamar in ya taɓa ƙasa ta zama kuɗi. To matar tasa mai hankali ce, ta san yadda ake mu'amala da Allah. Idan aka yi abinci duk daɗinsa, wanda za su ci sai a yi irinsa, sai a ba bayan Allah sadaka. Idan aka yi sutura, dukkan suturar sai an ɗinka irinta, sai a ba bayan Allah sadaka. Idan 'ya'yanta aka yi wa, sai an yi an ba 'ya'yan mabukata. In ita ce ta sai ta yi irin wannan ta ba da. Aka yi ta tafiya, aka yi ta tafiya. Rannan hiran miji da matarsa, sai ce wai wance? Ta ce mai gida. Ya ce wai shekara nawa za mu yi duniyan nan ne? Ta ce mai gida, me ya kawo wannan magana? Ce na kin manta abin da na gaya maki yadda muka yi da mala'ikan nan? Ta ce ba mai gida, ai kai ne baka san yadda ake mu'amala da Allah ba. Ai muddin kaji kaji abin da nake, muddin ina wannan, wallahi in za mu shekara 1000 a duniyan nan Allah ba zai hana mu ba. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Anan abin da nake magana, ina magana ne saboda kamar yadda na faɗa, ya zamanto ƙarin bayani a wajen wanda yake ganin ya za a ce Shehu Tijjani ya ga manzan Allah bayan manzan Allah ya yi shekaru da rasuwa. Manzan Allah ya sha bamban da wani annabi, ya sha bamban da wata halitta. Halittar sama ba irin ta mutane aka yi masa ba. An yi masa halitta ne kamar ta mutane saboda mutane su iya karɓar saƙon Allah daga wajensa. Amma Muhammadun basharun la kal bashar, bal huwa kal yaqut bainal hajar. Manzan Allah ba irin mutane ba ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqazati fa inna ash-shaytana la yatamathalu bi. Wanda ya soma gani na a mafarki, to zai zo ya soma gani na kuru-kuru. Abin da ya sa ni Allah ya yi ni, shaidan duk tsatsibarsa ba zai iya kama da ni ba. Shaidan zai iya kama da kowa, amma ba zai iya kama da manzon Allah ba a fili ko a cikin bacci. Saboda haka a nan masu son su yi wa wannan abin gyara su bi a hankali. Waɗanda suke cewa idan ka ga mutum a mafarki baki aka ce da kai annabi Muhammadu ne, to ba shi ba ne. To wannan maganar akwai haɗari a cikinta. Muhaƙiƙuna ba haka suka ce ba. Muhaƙiƙuna ba haka suka ce ba. Domin idan aka canja wannan maganar, to an fa canja maganar annabi. Man ra'ani fil manami, wanda ya gani a mafarki aka ce ni ne Muhammadun Rasulullah, to ni ne ya gani. Ya rage yadda ka gan shi, to wannan sai ka nemi waɗanda suka san mafarki sai su fassara maka ya abin yake. Ya ce abin da ya sa shaidan bai iya kama da ni, duk tsatsibarsa ba zai iya ba.
Amma idan muka koma tarihin musulunci, Annabi Sulaimanu Allah ya ba shi mulki. Annabi Sulaimanu Allah ya ba shi mulki, mulki mai girma, amma duk da haka sai ga aljani ya yi kama da shi, yana da wata al'ada da yake yi, idan zai shiga ban ɗaki to sai ya cire zobensa, sai ya ba kuyangarsa ya ce ta aje masa, saboda girmama sunan Allah da ke cikin zoben. Ran nan sai wani aljani ya yi kama da shi, ya zo ce, ke ba mu zoben nan mun fito. Sai ta ɗauka ta bashi, ya ɗauka ya sa, sirrin da ke ciki sai ya koma akan wannan aljanin, ya zo ya zauna akan kujerar Annabi Suleiman. Wa alqaina ala kursiyihi jasadan thumma anab. Ga Annabi Suleiman ya san shine Suleimanin gaskiya, amma ga aljani can yana tafiyar da fada. To sai Annabi Suleiman ya koma wa Allah ya ce, to wannan Allah wani abu ne ka shirya, na yadda. To kuma daga nan sai aka dawo masa da kayansa. A nan ne abin da nake so mu ɗauka, waccan magana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haka take, shaidan ba zai kama da shi ba, shine kawai wanda haka ba za ta yi ba. To Shehu Tijani ya bi matakai na ganin manzon Allah. Tarihin rayuwarsa ya tabbatar da ya karɓi ɗariƙa ɗaiɗai har guda bakwai. Daga nan ya zo manzo Allah ya laƙana masa ɗariƙa ta Tijjaniya, kuma ya yi masa izinin mai ba da ɗariƙar ta Tijjaniya, ya gaya masa fadala tata. Amma a nan ‘yan uwa, la'allallah abin da zai damu mutane shine a ce mutum zai shiga aljanna shi da ‘ya'yansa da jikokinsa, shi da ‘ya'yansa da matansa da sarakunansa ban da jikokinsa. Wai wannan shine abin da yake ba mutane mamaki. Amma ni ban san me yasa za a yi mamakinsa ba, sai dai idan Allah ne ba a sani ba, ko kuma ƙarfin kyautarsa ne ba a sani ba. Allah fa yana daga cikin sunayensa mai komai akwai da yawa. Ba wanda zai iya ɗauka wannan sunan in ba shi ba. Akwai wanda zai iya ɗauka? Ba wanda zai iya ɗauka wannan sunan in ba Allah ba, mai komai akwai da yawa. Saboda Allah shine mai komai akwai da yawa, duk wanda ya gayyata a nan duniya ya ba shi gidan aljanna, ya ba shi gidan wuta. In abun bai da yawa a yi haka. To Shehu Tijani ya ga manzan Allah. Shehu Tijani manzan Allah ya ba shi ɗariƙa. Wannan abu ba Shehu Tijani ne kawai ya taɓa ganin manzan Allah ba. Yanzu an yi wani littafi yana nan volume guda ne, duk wanda yake cikin sunansa yake cikin littafin ya ga manzan Allah. Duk wanda sunansa yake cikin littafin ya ga manzan Allah. Ba harka ba ce wacce take digirgire. A Shehu Tijani Allah ya ƙara masa yadda ya zo ya samu dukkan wasu mu'ahalat waɗanda za su cancantar da shi ga jagoranci, kuma ya samu gado, wato gado na za ka iya cewa ba ɗan da aka bari shi kaɗai ba, amma ɗa daga cikin ‘ya'ya. Shehu Tijani gadansa gado ne Muhammadi, gado ne Muhammadi. Shehu Tijani Allah ya ƙara masa yadda, a waccan juma'ar na yi wa 'yan uwa bayani a masallaci, na ce Shehu Tijani ya zo wa duniya da wasu abubuwan da da za a yi tunani abubuwa ne na ban mamaki. Na farko, ya zo wa duniya da yawan ambatan Allah, wanda kafin Shehu Tijani ɗariƙarsa ta zo, idan kana cikin mutane ka ce la hailala fa za ka yi, amma sai hankalin kowa ya tashi, lafiya wani lafiya za ka irin wannan gauran salati? Ba haka ake ba a da? Haka ake a da. Da mutum zai kwana a unguwarsu, a kwana ana zikiri, hankalin zai tashi, zai ce yan la'ila ne ko kuma yan kabali ne ko yan wazifa ne, hankalin zai tashi. To kaga a nan abin farko Shehu Tijjani ya kawo wa duniya yawan ambatan Allah. Saboda haka mutum sai ya koma ya binciki meye hukunci, meye fadala da lada ta yawan ambatan Allah.
Shehu Tijjani ya kawo wa duniya wato zaman lafiya, ya kawo wa duniya kyakkyawan jagoranci, wanda a yau duniya tana ƙishirwar wannan irin jagorancin na Shehu Tijjani. Idan kai comparing, kai muƙarana tsakanin jagorancin Shehu Tijjani da na wasu malamai, sai ka ce the difference is clear. A to ai 1978 wasu suka soma jagoranci a ƙasar nan, amma a yau duk inda ka ji an yi bindiga ko an yi wani tashin hankali, su ne. Eh, maganar gaskiya, duk inda ka ji an tada bam ko an yi ko an yi ko an yi ko an yi, wancan jagoranci ne, waccan koyarwa ce. Amma Shehu Tijjani har yau ɗin nan, duk inda ka ji an faɗi magana ma mara daɗi ko Allah ku ta hanci, wallahi an kauce tarbiyyar Shehu Tijjani. Dan Allah, wannan shugaban ba irinsa ake duniya take nema ba? Har Majalisar Ɗinkin Duniya aka kafa, amma ta kasa. A zama 'yan Tijjaniya a ga in duniya ba ta sharu ba. In dai zaman lafiya ne, to duniya, Majalisar Ɗinkin Duniya ta zama 'yan Tijjaniya, duniya su zama 'yan Tijjaniya, a ga in za a sake wata rigima. To ai ga misali, yau almajirin Shehu Tijjani sun wuce, ba na tantama, mutum miliyan 500. A yadda ka ga musulmin Najeriya suke da lafiya, 'yan ɗariƙar Tijjaniya na Najeriya suke da lafiya, gwamnati ta natsu da su. Wannan magana, kamar yadda ɗazun nake faɗa a kan mumbari, na ce ordinary mutum ba zai san zurfin wannan magana ba, amma jami'an tsaro masu kaya su suka san ɗan Tijjaniya fayil ɗinsa fari ne kal, kuma gwamnati ba ta da fargaba, ba ta da tsoro akan 'yan Tijjaniya su shiga wani guri su kulla wani abu mara kyau. Babu wani wanda ya samu wannan shaidar in ba 'yan Tijjaniya ba a yau. Shehu Tijjani ya kawo wa duniya kyakkyawan shugabanci. Ina ma dai sauran jagorori, sauran shugabanni za su yi koyi da Shehu Tijjani akan wannan. Shehu Tijjani, Allah ya kara masa yadda, la'allallah abin da yasa ba za a iya ba, saboda shi kira zuwa ga Allah. Ko sai dai abin nan Ali ne a yau, sai dai ai a dawo daga nan ne. Wato ce nake a sai dai Ali ne na Shehu mai hula. Shehu Ibrahim a cikin littafi abin da yake faɗa cikin tafsirinsa, ya ce wannan izinin Allah ya rarraba shi. Wani izininsa a gidansa kawai zai faɗi Allah a yadda, wani izininsa a unguwarsu ne, wani a local government ɗinsu, wani a jiharsu, wani a ƙasarsu. Amma Shehu Tijjani izinin kira zuwa ga Allah nasa na duk duniya ne. Wallahi yau in ka ga yadda 'yan Indonesia suke harkar wazifa, za a ga mutum wajen 10,000 fululu suna wazifa gwanin ban sha'awa, cikin tsafta, cikin tsafta da ladabi da huduri. Saboda ita Tijjaniya ɗariƙa ce ta ilimi da ko malantaka. Saboda haka za ka ce abin da Shehu Tijjani ya zo wa duniya da shi shine kula da ilimi da kuma bincike a cikin ilimi, kamar yadda azan nake faɗa. Ilimi saboda me? Saboda duk inda ka ga ɗan Tijjaniya, to za ka ga cewa shugaban ba jahili ba ne. Yanzu idan ka ɗauki a nan Kano da Shehu Ibrahim ya zo, suwa suka so yi masa cappa? Malaman garin ne, malaman Najeriya su suka soma mara balale da ainihin wato Shehu Ibrahim a matsayinsa na halifar Shehu Tijjani. To saboda haka abu na biyu kenan. Abu na mai biyo wannan, Shehu Tijjani ya zo wa duniya da cewa ilimi ba wai ka yi karatu kawai ka isu da abin da ka karanta ba, a'a, ci gaba da bincike akan abin da ka karanta. Saboda me? Ilimi, Allah yana ba da ilimi ladunni.
Allah a daina raba gidan.
Gaskiya ne, a yi haƙuri da Allah. A Shehu Tijani, za ka ce daga cikin abin da ya kawo wa duniya akwai training ɗin mutane akan ibada. Abin da yasa zan faɗi wannan shine, da za a yi adalci, ya kamata a jinjina wa Shehu Tijani, a bashi wisam, kyauta ta girmamawa, ko kuma a bashi lamba ta girmamawa, saboda me? Yana ƙarfafar awaitar da salloli guda biyar. Me yasa? Lazimin safe ba a yinsa sai an yi sallar asuba. Lazimin yamma ba a yinsa sai an yi sallar la'asar. Wazifa ba a yinta sai an yi sallar magariba. Dan Allah, wannan ba kamar ƙarfafar wa'annan rukunan ba ne? Kaga ƙarfafa ne, bayan cewa sai musulmi ake ba, to kuma ga wani tsari na ƙarfafar sallar. Wata rana Shehu Tijani, Allah ya ƙara masa yadda, wanda daga cikin almajiransa, Shehu Tijani yana kwaɗaitarwa a kan a tashi a rinka nafilfili da daddare, saboda nafilar dare tana ba jikin mutum lafiya. Maganar farko kenan, nafilfilin dare suna ba jiki lafiya, sannan kuma suna baiwa mutum matsayi na natsuwa tsakaninsa da Allah, kuma ranar tashin kiyama suna sauƙaƙa saduwa da Allah cikin sauƙi. Sai wanda daga cikin muridai ya ce, to aka raba kalla, ni dai gaskiya zan gaya muku, in tashi tsakar dare in ta nafila gaskiya ba zan iya ba, amma dai zan iya lazimin safe da na yamma da wazifa zikirin juma'a. Shehu Tijjani sai ya ce, mun karɓe ɗariƙa daga hannunka, ba irin ka muke nema ba, taɓa lutsarai. Mu mutane muke nema jajirtattu waɗanda suke da ƙishirwar samun yardar Allah. Banda wannan, Shehu Tijjani ya zo wa duniya da ƙarfafa karanta Alƙur'ani, ta inda ya ce ɗan Tijjaniya muƙaddami lalle ilalla ya dinga sauka a kowane mako. Akwai tsarin subu'i yana nan na Shehu Ibrahim. To lalle ɗan Tijjaniya in dai muƙaddami ne ya ga yana yin wannan, ya ishe shi dafa'i da jalabi. Abinda ba a ganewa kenan, ya isa jalabi da dafa'i in dai ka riƙe wannan subu'in da za ka yi na mako-mako. In kuma ɗan Tijjaniya ne kawai sabon shiga, to kullum ya karanta izu 2. Wannan Shehu Tijjani ne yake da wannan tsarin a cikin waliyai. Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, a matsayinsa na halifarsa alal itlaq, shi kuma a nan sai yake cewa: faltaj'alan hifza kitabikal karim karamati ila liqa'ika al'azim, hubbi wa shauqi fika la yashfihi siwa hululi wa irtihali fihi, نروم أن يصحبنا مدى الدوام لحفظنا له ولو حال المنام، قطني به قطني وقد كفاني كتابك الشافي لدى الأحزان. Shi kuma Shehu Tijani, Shehu Ibrahim sai ce, ni Allah, kowane wali yana da karamar da kake bashi, ni ina roƙon in za ka bani karama to ta zama ta kula da yawan karanta Alƙur'ani ce. Wannan ya ce karamar Shehu Ibrahim, kula da yawan karanta Alƙur'ani. Yanzu in kai rantsuwa ba za ka yi kafara ba, a garin Madina wallahi kullum babu gidan da ba a saukar Alƙur'ani, babu shi a garin Kaulaha. Kuma mahaddatan garin sun fi waɗanda suke ba su haddace ba yawa. Tun da garin, tun da aka kafa shi wajejen 1944 ko 45, to a haka ya tasa. Kai, Shehu Ibrahim sun yi wa Allah aiki, Allah ya saka musu da alkhairi. Randa za a buɗe ma'ahad, makarantarsa ta zamani, yake a randa kai mutanen Misira suka zo, mutanen Misira suka zo, kasan akwai wani tsari da ake yi, idan kana da makaranta sai ka je Jami'ar Azhar ko yi yarjejeniya da su, su baka malamai, ka ba su masauki da transport, su kuma su rinka biyan su albashi. To sai aka yi wannan, Shehu Ibrahim aka turo masa da wa'annan malaman na farko, sai ya ce, ina maraba da ku, A wannan makaranta ta babana, wacce na tuna a wannan garin Madina da na kafa shi, ba ni da wanda zai gyara wa almajiri na allansa. Ni zan rubuta musu Alkur'ani in karantar da su, a wanke in sake rubuta, suna rubutu, suna koyar rubutu har suka iya haka. Wannan kada ka ce na manta da Sayyidi Aliyu Sise, kafin ya zo wajen Shehu Ibrahim ya haddace Alkur'ani, amma tarihi ya tabbatar da cewa Shehu Ibrahim shine ya maimaita masa, ya sake yi masa bitarsa. Ban manta da wannan ba. Saboda haka Shehu Ibrahim a nan abin da nake so in faɗa, ya karantar da allo, ya zo da suka iya allo aka haddace, sai ake karantar da ilimi. Yana karantar da tun daga Lahallari har zuwa Maqamatul Hariri har zuwa Shu'ara Jahiliya, duk Shehu Ibrahim yana karantar da su. Lokacin da na je Kaulaha, ya soma manyantaka, kawai sai dai manyan ɗalibai ne suke karanta Shu'ara'ul Jahiliya da Alfiyat ibn Malik da kuma Makama in an samu dama, saboda an kakkafa duk masu karantarwa 1960. To kaga wannan yana daga abin da Shehu Tijjani ya zo da shi, wato kula da Alkur'ani, karantawa da aiki da shi. Abu mai biyo wannan, Shehu Tijjani ya zo wa duniya da haƙuri. Ban san ko shi ne sinadarin jagorancin ba, amma dai ya zo wa duniya da haƙuri, domin ba a taɓa samun inda aka taɓa mutanensa ko aka taɓa shi ya yi hargitsi ya ce sai mun rama ba. Almajirinsa Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, ya samu karɓuwa ta 100% a Najeriya, ya samu mabiya almajirai a Sokoto da sauran gurare, amma Sokoto abin ya fi tsanani. An ci musu mutunci, an ɗaɗɗaure su, an sa musu taba, an kunna sansamin taba a kurkukun da aka kulle su, an yi masu abubuwa da yawa, an dama garin taba da fura an ba su su sha. Wannan duk saboda a wulaƙanta su. Ba su zubar wa komai da wani ba, ba su zuba wani abu ba, ba su ɓarar ba su zubar ba. Kawai laifinsu suna ƙabadu kuma suna wazifa, shine laifinsu. Shehu Ibrahim da ya samu labari ya aiko da Walikum Auliya'ullahi, ya aiko da ita, ce ko kusa kada in ji ko kaɗan kun raba, kada in ji an yi dake-dake ta kanku, kada in ji an yi zage-zage, kada in ji, kada in ji, kada in ji, kada in ji. Waɗanda suka gabace ku haƙuri suka yi, ku yi haƙuri kuma abin zai wuce. Dan Allah irin wannan shugaban ba shi ake nema ba? To na ga liman ya soma duba agogo. A Laraba suna cewa ma la yumkinu kulluhu la yutraku julluhu. Abinda ba za a iya yin gaba ɗaya ba, to abin da aka samu nake ganin sai a haƙura da shi, dan bai kamata a ce a wuce lokacin sallah ba. Ko da yake ita isha'i manzon Allah ya ce ba da in takura wa al'ummata ba sai a kai 10n dare. Yawwa, to amma wannan ka'ida ba za a abin nan ɗinta ba. To magana ta ƙarshe da nake so in faɗa, wasu abubuwa sun zo sun faru a ƙasan nan bayan rasuwar Shehu Ibrahim da shekara 40. Bayan rasuwar Shehu Ibrahim da shekara 40 wani abu ya faru a ƙasan nan wanda za ka ce a yau ana jingina wa Shehu Ibrahim shi saboda zalunci. Mutane sun fito